Dole sai mun tabbatar da wanne ne kotu ta amince da shi, wanne ne kuma kotu za ta watsi da shi, kamin mu yi motion namu ya zamanto in line with wanda yake gaban kotu. To, zaman da aka yi last, a lokacin ne aka kori, aka striking out na ɗaya daga cikin motions nasu. To, yanzu mun kara gyarawa ne ya zama in line with wanda ke gaban kotu yanzu nasu, wato motion ɗin. Sunana Barista Ibrahim Umar Abere, ni ne lawyer Malam Lawal Triumph.
Ɓangaren ƙungiyoyi 30 da suke ƙarar wannan malami bisa zargin ɓatanci sun shiga kotu. Ba mu sani ba, ku daga naku ɓangaren me za ku ce kan wancan ƙorafi nasu?
Dama ƙorafin su tsakanin su ne da gwamnati. Abin da ya sa muka shigar da motion na nema kenan cewa za mu shiga shari'a, domin abin da ake magana a kai ya shafi shi Malam Lawal. Kuma Malam Lawal baya cikin waɗanda ake ƙara a case ɗin a yanzu haka yadda yake a gaban kotu. Doka dama ta ba da dama cewa duk shari'ar da ake yi wanda kasancewa zai shafe ka, wato outcome, inda an gama shari'a ko shari'ar da yana tafiyar da shari'ar da zai ya shafe ka. Kana da dama da yanci ka nemi cewa kana so ka shiga cikin wanda ake shari'ar da su domin ka samu daman tofa albarkacin bakinka akan menene matsayinka game da case din. So a yanzu haka mu muna da takarda na nema, shine motion for joinder. Motion for joinder shine muna neman ana nema, wato muna neman a sa shi a cikin waɗanda ake shari'a da su domin ya samu ya ba da jawabansa. A yanzu hakan nan motion namu na gaban kotu kuma an yi serving nasu, amma har yanzu ba kotu bata ba da order cewa ya zama cikin masu shari'a ba. Har yanzu muna jira, kila zuwa zaman gaba kotu za ta saurari wannan motion.
Ku ba ma ya cikin waɗanda ake ƙara?
Ba a ciki, ba a ciki, ba a ciki, sunansa bai ciki. A duk lokacin da ka ga cewa ana wata shari'a da kasancewa zai ya shafe ka, ko da ba sa sunanka ba a matsayin mai kara ko wanda ake kara, kana da dama da yanci a matsayinka na ɗan Najeriya ka nemi cewa za ka shiga shari'an domin kana da abin da kake so ka ce, kuma domin wato in an kammala shari'an zai shafe ka, abin da ake aiwatarwa a shari'an zai shafe ka. So dama kake da, kana da dama ka ce dole ka shiga, domin ba zai yiwu ba kana gefe a yi abin da zai zo ya shafe ka, kai ba ka tofa albarkacin bakin ka ba. So abin da ya sa kenan muka yi applying cewa za mu yi joining na shari'a.
Kamar tun wane lokaci kuka gabatar da wannan ƙuduri, wato motion naku?
Mun riga mun yi motion ɗin tun farko. Su kuma dama suna da processes nasu guda biyu wanda suka nema a janye guda ɗaya. To, dole sai mun tabbatar da wanne ne kotu ta amince da shi, wanne ne kuma kotu za ta watsi da shi, kamin mu yi motion namu ya zamanto in line with wanda yake gaban kotu. To, zaman da aka yi last, a lokacin ne aka kori, aka striking out na ɗaya daga cikin motions nasu. To, yanzu mun kara gyarawa ne, mun kara gyara akan shi motion na joinder da muke da shi domin mu sake ya zamanto, wato ya zama in line with wanda ke gaban kotu yanzu nasu, wato motion ɗin. So a yanzu ne zaman da aka yi a baya kamin na jiya ɗin nan da wannan aka yi striking out na ɗaya daga cikin takardarsu.
Wanne aka cire a ciki?
Suna da guda biyu, su suka san takardun su, kila zaka tambaye su, amma suna takardu guda biyu, amma ɗaya an striking out nashi, ɗaya ne ke gaban kotu yanzu. So yanzu haka nan mun yi motion ne in line with wanda yake gaban kotu.